Rahim Bayarbiya babi na 18. Tunda ita yarinyar kafin lokacin da aka kintata na bikin za ta kammala karatun da take yi. Ƙurar Baba Magaji yana kallon shi, ya jima bai ce komai ba, yana ta jujjuya maganar Gwadabe, yana kuma hango irin gagarumar matsalar da ka iya bullowa wanda a da ita ya guda, sai gashi ta kuma biyo shi. Bayan dogon nazari da Baba Magaji ya yi sai ya ce, "To Gwadabe, na ji duk bayaninka kuma na gode da nuna son ka da auren Hadiza. Wani hanzari ba gudu ba Gwadabe, Hadiza mace ce mai ɗan banzan kishi ainun. Kaga kishi shi ya hallaka igiyoyin aurenta na baya. Abin da yasa na soka da Hadiza, yarinya ce mai biyayya, bata dai da kishi. Na yi tunanin kuma ba lallai ka rikito wani auren nan kusa ba. Duba da sana'ar ta kama da kake har yanzu baka da ido a kanta. Ƙila ko da za ka yi auren sai nan gaba. Ƙila a lokacin Hadiza ta zama babbar mace ka samu sassauci. Ka ga mahaifiyarta ko? A lokacin da na auro Ashi sai da muka shafa tsawon shekaru 2.5 ba ta haɗa shimfiɗa da ni. Kai ƙafarta ba ta sake taka turakata ba har sai da son ta yi min lahanin da ya kusan raba ni da rayuwata kafin. Gwadabe, ina son Fatsime fiye da yadda kake tunani kuma ina matuƙar girmama duk lamarinta. Bai taɓa yin hayaniya ko musu da ni ba. Shawarar da zan baka shine ka je ka auri ƙanwar tamu ɗin, ita kuma Hadiza Allah ya fito mata da wani mijin. Gudun kar zumunci ya taɓi dukkan ku ƴaƴana ne. Tashi ka je, Allah ya maka albarka." Gwadabe ya so Baba Magaji ya bashi dama ya ce ko da wani abu ne, amma sai ya ƙi bashi wannan damar, haka dole ya tashi ya tafi. Kuma tsakanin da Allah Hadiza ta kwanta mishi fiye da yadda ƙanwar tamu ta kwanta mishi. Dukansu a cikinsu bai gani ajiyewa ba. Abu suka haɗe mishi 10 da 20, ga tunanin Iyabo wanda yake damfara a zuciyar shi. Da Hadiza ya ci karo a zaure za ta fita, ta ci kwalliya da baƙar lafaya ta zubo gashin ta gaba. Murmushi ta sakar mishi da ganin shi, shi ma ya mata murmushin tare da cewa, "Sai ina da wannan kwalliyar kamar zaki gasar sarauniyar kyau." Dariya kalaman shi suka bata, sai da ta dara kana ta ce, "Sallama ake da ni a waje yaya, ban san ma ko waye ba." Sai ya ji nan na take kishi ya lulluɓe shi, nan ai Gwadabe gwani ne na 'yan kishi tun a baya. In magana yayi da ya ga tana shirin wuce shi ne ya ce, "Ke daga an aiko ana kiran ki sai ki fito har da caɓa kwalliya? To maza ki koma, Baba ba ta yi miki bayanin suna son haɗa mu aure ba, ko ni ɗin ne ba kya so talaka?" A zabure ta ɗago ta kalle shi cikin maɗaukakin mamaki, shi kuma ya tsaye yana karantar ta. A madadin ya ga damuwa sai ya ga akasin haka, dan bata san sanda ta kwashe da dariya ba, ta juya ta shige gida da sauri, alamar da ita ma fa tana ra'ayin shi. Kanshi ya dafe tare da jin haushin kanshi kan furta wannan kalma mai nauyi. Tsoron shi Allah, tsoron shi kan sanadiyyar auren su zumunci ya taɓo. Dan ƙasan zuciyar shi gurbin son Iyabo ne, tsakiyar zuciyar shi kuma na 'ya'yanta ne. Kowace irin mace ce za ta rayu da shi, sai dai ta rayu da shi a saman zuciyar shi. Yana tsoron rashin adalci, yana tsoron fitar mata biyu da rabe-raben kan 'ya'ya irin na gidan Baba Magaji. To wace ce ta cancanta Gwadabe ya aure a cikin mata biyun nan? Wani sashe na zuciyar shi ya ce, "Ka ba kowacce daga ciki lokaci ta fayyace maka irin santa, a ciki sai ka zaɓi guda, guda kuma ka ba ta haƙuri." Cikin rashin tunanin abin da hakan ka iya haifa ma ɗaya daga cikin matar da za a ba haƙuri, Gwadabe ya na'am da shawarar zuciyar shi ba tare da ya yi hangen nesa ba. Nan Gwadabe ya raba lokacin shi ta hanyar raba shi a tsakanin Hadiza da Shafa. Hadiza suna keɓewa su yi zance yayin da Shafa kuma yake kiran wayarta su sha hira. Yana auna kalaman kowacce a zuciyar shi, yana nazari don gano wacce tafi son shi da nuna tausayin shi. Tun Baba Magaji bai san Gwadabe na zance da Hadiza ba har mata suka tsegunta mishi. Kuma Baba Fatsima da Yaya Tasi'u har ma da su Auwalu sun aminta da wannan haɗin kuma sun yi farin ciki sosai. Baba Magaji ranar ya so su tattauna da Baba Fatsima akan batun Hadizan da Gwadaben, kasancewar ranar ita ke da miji. "Fatsima, na kamar Hadiza ta amince da soyayyar Gwadabe ko?" Ya jefo mata tambayar yana daga kwance, ita kuma tana ƙasa a zaune tana dama mishi furar da duk daren duniya sai ya sha kafin ya kwanta. "Ƙwarai ko, ni ma kuma na daɗa ƙarfafa ta, na ga Gwadabe yana da hankali." Kai Baba Magaji ya gyaɗa ya ce, Hadiza kenan. To abin da ta guda a gidan uban yaranta shine ya sake biyo ta kishiya ba? Dan abokin Gwadabe tamu ya riga da ya ba Gwadabe ƙaunar shi, kuma ya riga ya karɓa tun kafin ya zo. Ni da na so dakatar da shi neman Hadiza don har na sanar da shi dalilin mutuwar aurenta na baya, amma ba mu san me Allah yake son nuna ba akan haka. Ƙila wata ayar zai saukar ma mata masu kaso aurensu saboda kishiya. Allah ya daidaita tsakaninsu. Shiru Baba Fatsima ta yi kawai. Furar da take damawa ta dakatar da damata. Lokaci guda ta jagule. Hakan ya sa Baba Magaji ya miƙe zaune ya sauko ƙasa dab da ita. Ya yi ƙasa da muryar shi ya ce, "Fatsima, ki yi haƙuri a bisa kalamina. Allah ya sani ba da ke nake yi ba, da ita Hadiza nake yi, amma ki yi haƙuri." Malam kenan. Ashe nuna kishi ga abin da kake so matsala ne a wajen maza, mu ba mu sani ba ko? Tunda nake kishi na a gidan nan tsawon shekaru fin 30, ka taɓa kama ni ina shirka ko na taɓa tayar maka da hankali? Ai ko Hadiza ba ta yi kishi na hauka a gidan mijinta ba. Allah ya yi ƙarewar auren ne don ku maza in kuka auro wata macen kukan juya ma wata baya na wani lokaci kafin ku gama amarcin ku. Abin da Hadiza ba ta da ilimi a kai kenan, shi yasa aurenta ya mutu a wannan gaɓar.
Amma na gode da wannan furucin naka. Ta ƙarashe maganar tana shishshekar kuka. Miƙewa tsaye ta yi tana shirin barin ɗakin. Malam ya yi carab ya cafa hannunta. Ta yi sauri ta rintsa idanunta tare da fashewa da kuka. A wannan daren Baba Magaji ya sha rarrashi da ban baki, dan har kuɗi ya ɗebo da bai san iyakar shi ba ya bata da safe kafin ta koma ɓarayinta. A haka soyayyar Gwadabe da 'yan matan shi biyu ta ci gaba da kasancewa. Kowacce cikinsu na ƙoƙarin ganin ta nuna bajintarta. Dan ma ba wacce ta san da zaman 'yar uwarta. Iyaye sun bar zancen a tsakaninsu domin shi Baba Magaji a ganin shi Gwadabe ai ba zai haɗe mata biyu a lokaci guda ya aura ba. Dole da ɗaya za a soma. Ta ɓangaren neman Gwadabe kuwa, Allah ya sanya mishi albarka a harkar neman don yana da ido sosai na ganin zinariya. A zuwan shi har ya samu zinariya sau biyu. Kuma ba laifi madaidaita ne. Hakan ne ya ba shi damar yi ma Babala aiki, ita da Bara'u abokin shi na amana. Da yamma lis yau su Gwadabe suka shigo gidan, sun shawo gajiya sosai har da 'yan ledan kayan kwalliya a hannun Gwadabe. Ɓarayinsu suka wuce dai kamar kullum. Sai da suka yi wanka suka sake kayan jikinsu, yayi daidai da lokacin sallah sai suka wuce ƙofar gida don gabatar da sallah. Ta ɓangaren Hadiza kuma ta yi kwalliyarta mai ƙayatarwa sai ƙamshi take faman zabgawa. Ga abinci ta ajiye da kwanukan zubawa. Shigowar su Gwadabe kawai take jira. Baba Fatsima kuma tana zaune daga gefe tana jin wani shiri da ake gabatarwa a gidan rediyo. Hankalinta yana wajen shirin, amma idanunta na kan Hadiza wacce tun ɗazu sai gyare-gyaren gashin kanta da ta bazo shi ya sauka kafaɗarta take yi. Irin wannan gandoki ko aurenta na fari ma bata yi shi ba. Duk da shi ma wancan auren malam ne ya haɗa shi, almajirin shi ne mijin. Hadiza, sai nake ganin kamar kin zafafa soyayya da kike ma Gwadabe. Ki bi a hankali. Kin san maza da karya ma mace zuciya. Ƙila ma ba ke kaɗai bace a ran shi. Ƙur ta zuba mata idanu tana karantar yanayinta. Dama ta sako zancen ne ta ji irin amsar da za ta bata, dan tana son auna kishinta da malam yake ta ikirarin ita ta biyu. Ƙasa ta yi da kanta, lokaci guda sai ta jagule har idanunta ya kawo ruwan hawaye. Baba, abin da ya faru a baya kuskure ne wanda bana mafarkin ya sake faruwa da ni a gaba. Na san an yi min laifi, amma ni ma na nuna rashin haƙuri na ƙarara. Wallahi a lokacin da Tsalha ya dinga nuna min ni ba cikakkiyar mace bace, sai da ya yi amarya ya gane kanshi. Ban yi tunanin a daren zan rayu ba. Wani abu ne yake danne min harshe na zuwa maƙoshina. Baba, ina da kishi mai yawa, ana ta cewa wai ke na biyu. Ni kuma insha Allah zan yi koyi da salon kishinki da dabarun kissarki ta hanyar gina babban matsayi a zuciyar Gwadabe, ta yadda ko mata 100 zai auro bai isa ya haɗe mu a matsayin abu guda ba. Kuka ta fashe da shi mai ciwo. Baba Fatsima ta dube ta a tsanake ta ce, "Shikenan, ni da kaina zan kwatanta miki yadda zaki zauna daram ki wuce wulakanci a zuciyar ɗa namiji. Hadiza, a lokacin da malam ya ce zai ƙara aure sai da na kwanta jinya, amma saboda kirsa irin tamu ta mata, ni na haɗa akwatin da malam ya kai ma ashi. Kuɗin da na samu a hannun malam ba na wasa ba ne, zuciya kullum ciwo da zafi suke yi min Hadiza. Wallahi in na kalli malam sai in ji kamar in ɗura mishi zagi, amma wallahi ko ɓacin rai baya iya ganewa a fuskata. Horon da na yi mishi na ƙauracewa shimfiɗar shi ne, tunda ya raina iyawata, sai na sa da kanshi ya gane muhimmancina da kuma bambancina. Duk da ina fushi da shi sai na duƙufa shan magunguna ingantattu, musamman tukuɗi da gumbar matan Kanuri da tsuminsu da shayinsu na musamman. Na dinga gyaran kaina don sake ƙanƙaro mutuncin kaina. Ni kishina ba na ayi zagi ko bankaura ba ne, da duk tsufana malam har gobe yana marari na Hadiza." Salama su Gwadabe ce ta katse wannan tattaunawa wanda na san ba Hadiza kaɗai ke ƙaruwa da ita ba har da masu karatu. Saurin share hawayenta ta yi wanda karab a idanun Gwadabe. "Baba, yunwa," cewar Awalu wanda baya jurar yunwa. Dariya duk aka saka mishi. Baba Fatsima ta ce, "Ai kai wacce za ta aure ka ba za ka bar ta ta huta da ɗaura sanwa ba." Sai da ya cusa tuwo loma babba a bakin shi tun kafin Mamada ya gama zuba musu, kana ya ce, "Tab, ai ni tun da jimawa ta san yaya nake. Kullum na je sai ta kawo min shayi da cikui, wata ran har da abinci fa." Mamada ya ce, "Bayan uban abincin da kake take cikinka da shi kafin ka tafi, shi yasa cikinka kullum yake ƙara girma." Baba, yau da ya zarme rijiyar haƙon zinariya, da ƙyar aka zaro shi tsabar ƙiba fa. Duka Auwalu ya kai mishi, ya maza ya matsa kusa da Gwadabe wanda shi kuma hankalin shi na kan Gimbiya Hadiza da ya ga tana cikin rashin walwala. Baba Fatsima ta yi dariya ta ce, "Duk ai ya kusa ƙarewa, gini kam gobe za a soma, an kawo bulo da yashi, an yi ginshiƙi. Aikin ba wani daɗewa zai yi ba tunda an riga da an tanaji kuɗin aikin, duk ku yi auren ku ni ma na huta." Gwadabe ya ce, "Ai babu ƙila fa Auwalu ya dinga zamowa cin abincin ɗakin ki. Ba ya zage ya kwashi girki a gaban amarya haka ba." Haka dai suka yi ta raha a tsakaninsu kamar yadda suka saba ko da yaushe. Ana cikin haka Yaya Tasi'u shi ma ya shigo aka yi hirar da shi. Kiran sallar isha ne ya fasa taron. Da Gwadabe ya tashi fita sai ya ajiye ledar kayan kwalliyar da ya siyo ma Hadiza a gefen kafarta ya fita. "Tashi ki yi sallah kafin Gwadabe ya kira ki zance. Dan zancen ku ba ɗaga ƙafa. Yaran zamani ko me kuke cewa in kun je wajen zancen oho. Zance ai sai su ne, yanzu dai duk ya ƙare." Hadiza ta yi murmushi ta ce, "Gobe ma muka yi da Anty Badi'a za mu je gidajensu mu gano su. Tun bayan biki mu ta ɓangaren mu babu wanda ya je. Shekaran jiya Soma'iya suka je gidan Hafsatu.
Daga gidan mijinta ta je ne? Ke ya aka yi kika san ta je? Tsegumi. Dariya Hadiza ta yi ta ce, Baba Ashe ce ta ji tana faɗa ma amaryar malam wai Hafsatu ta aiko mata da kuɗi har da soyayyun zabbi. Harara Baba Fatsima ta doka ma Hadiza ba shiri ta tada kabbarar sallah dan babu abin da Baba Fatsima ta tsana irin gutsuri tsoma. Hadiza tana kan sallayarta bata tashi ba Gwadabe ya aiko yaron amaryar malam yayi kiranta. Sai da ta kuma gyare-gyaren kwalliyarta kafin ta fita. Baba Fatsima tana jinjina ma Hadiza ranar da za ta ji labarin ba da ita kaɗai Gwadabe yake soyayya ba, kuma akwai yiwuwar ba ma ita kaɗai zai aura ba. Ko da ba a haɗa bikin ba, ta san babu wani nisa a tsakani. Fitowa ta yi tsakar gidan tana busa ƙamshi. Amaryar malam da ta ci kwalliyarta na zuwa turaka ta bushe da dariya. Dama can ba sa shiri sam da Hadiza. Dan ba ma su wuce sa'anni ba. Ko kallon su ba ta yi ba. Har fa ta sha kwanar ɓarayin su Gwadabe ta jiyo Baba Ashe na cewa da Suwaiba. Saboda tsabar ta yi bandaro fa malam ya tafi ya ɗauko ɗan ƙanwar shi don ya haɗa su. Ƙanwar tashi ma da bata da mutunci. Ni dai na gode Allah in Fatsima ta fi ni soyayyar miji da ɗa mai arziki bata fi ni surukai ba. Dan masu arzikin gaske 'ya'yana suke aure. Ita kuwa Hadiza gidan da za a saka ta ubanta ne ma ya bayar. Karab a kunnen Hadiza, karab kuma a kunnen Baba Fatsima. Dukansu kai suka girgiza kawai. Hadiza ta yi shigewar ta ciki, a bakin dakalin ƙofar ɗakin su yake zaune. Ga hasken lantarki tanwar ya haske ko ina. Gardawan malam su biyar suna wajen suna wankin suturinsu. Sai Sabitu da ke tsaye a ƙofar ɗakin sa kawai dan babu dai abin da yake yi. Kwana biyun nan ne ya tsiri yin hakan a daidai lokacin da Gwadabe zai fito ya zauna domin ganawa da Hadiza. Tun daga nesa Gwadabe yake ƙare ma Hadiza kallo. Zani da ya gani ɗaure a jikinta sai yake ganin kamar Iyabo ce ke tahowa. Dan Iyabo ta ƙware wajen iya ɗaurin zani sosai. Takan yi matuƙar kyau da zani. Ƙibarta na daga cikin abin da ke sa ruhin shi fisgar shi akan son Iyabo. Isowar Hadiza ce ta sa ya dawo hayyacin shi. Zama ta gefen shi sosai. Barkanka da wannan lokaci angon Hadiza, mijin mace ɗaya tilo. Murmushi ya yi mata kawai. A kullum in ta kira shi da mijin mace ɗaya tilo sai ya ji faɗuwar gaba. Haka ƙanwata mu take yawan ce mishi. Mijina ni kaɗai. Babu wata mace da ta isa ta raɓe ka. Da sun yi mishi irin wannan furucin sai ya ji hankalin shi ya tashi a madadin ya samu nutsuwar kalamansu. Anya bai cutar da zukatan 'yan matan ba kuwa? Lokaci bai yi da zai bayyana musu gaskiya ba kuwa? To wai in ya zayyana musu gaskiya duk suka guje shi, ya zai da kunyar waɗanda yake ganin darajarsu a jikin 'yan matan? In kuma suka ritsa shi suka ce sai dai ya zaɓi ɗaya, yaya wacce aka ce ta yi haƙuri za ta yi? Hakika ya yi kuskure mafi girma da rinjaye. A wannan tunanin kamata ya tun farko zai yi shi, ba yanzu da wankin hula ya riga ya kai shi dare ba. Wai tunanin me kake yi ne yaya? Tun ɗazu ina ta magana fa baka ce komai ba. Ya tsinkaye shagwaɓaɓɓiyar muryar Hadiza, wanda ta sa sai da tsigar jikin shi ta tashi. Don wannan yana daga cikin sabon salon da take son fitowa da shi don mallakar zuciyar Gwadabe. Akwai muhimmiyar magana da nake son mu yi ni da ke. Hadiza, bana so ki fassara ni da kowace iriyar mummunar fassara. Ina cikin tsaka mai wuyar fita ne. Abin da ya sa abin da ya faru ya faru kenan. Shiru ta yi tana kallon shi da ƙananan idanunta waɗanda gashi suka yi marumfa. Bayan ta ja numfashi na daƙiƙa sai ta ce, ina sauraron ka, zan yi maka shari'ar gaskiya da gaskiya. Faɗa min matsalar don tuni fuskarka ta nuna matsala za ka faɗa min. Shiru yayi yana shafan suman kanshi. Hadiza, ba da ke kaɗai nake soyayya ba, akwai ƙanwar abokina tamu da ya bani tun kafin in taho Nijar. Dam ƙirjinta ya yi mummunar tsinkewar da ya tunkuɗo ruwan hawaye nan take suka soma shatata a idanunta. Duk da haka ta ce, dan Allah ka ce da ni wasa ne, kar ka yi amfani da kishin da aka ce maka shi ya sanadiyar mutuwar aurena ya zame maka lagona. Na roƙe ka kar ka yaudari zuciyar da ta saba da rayuwa da son ka. Take hankalin Gwadabe ya kai ƙololuwar tashi don bai taɓa tunanin Hadiza za ta ɗauki wannan lamarin a yadda ta ɗauka yanzu ba. Da ƙyar ya samu kuzarin ce mata, wallahi da gaske nake yi Hadiza, kafin in taho nan na riga da na amshi soyayyarta. To kuma da na zo nan sai Baba Magaji ya ce in zaɓi mace cikin 'ya'yan shi in aura, amma sai ya ce ya fi min sha'awar ki. Kenan ba sona kake ba, malam kai ma biyayya. Shikenan ni na haƙura, ka je ka aure ta. Tana gama faɗar haka ta miƙe fu ta bar ɓarayin. Yayi yunƙurin tare ta sai Auwalu da shigowar shi ɓarayin kenan ta gefen shi ma Hadiza ta raɓa ya dakatar da Gwadabe bisa dole ya tsaya. Ko ma me ya haɗa ku ƙyale ta ta huce, su mata a cikin irin wannan halin baka iyawa da su. Ajiyar zuciya Gwadabe ya sauke tare da lumshe idanun shi. Auwalu laifi na yi mata, tana da dalilin yin fushi. Laifina ne, don Allah ka bi ta ka bata baki a madadina. To wannan ma dabara ce. Kai je ka bari in shawo maka kanta, ka koma ciki ka jira ni. Gwadabe na shiga ɗaki kiran Shafa na shigowa wayar shi. Jiki a mace ya ɗaga wayar, ita ma ya yi mata duk bayanin da ya ma Hadiza. Ƙit ta kashe wayarta. Ko da ya kuma kira sai ya ji a kashe ma wayar baki ɗaya. Dafa kanshi ya bakin shi na ɗaci, damuwa duk ta haɗu ta dame shi. Da sauri ta shiga ɗakin su har tana cin karo da Ini wacce suke shirin fita ita da mijinta sun kawo ma Baba Fatsima ziyara irin ta godiya da angwaye suke yi. Ganin mijin ƙanwarta ya sa ta yi saurin share hawayen da ke bin gefen fuskarta. Ango ka sha ƙamshi, ku ne a tafe da daddaren nan? Mu da muke shirin kawo muku ziyara? A ladabce ya gaishe da Hadiza yana yi yana sosa kanshi. In kin gama kya same ni a waje ni kam.
Ya ce da Ine wanda hankalinta yake kan Hadiza. Ya Hadiza, ni fa fushi nake yi wallahi. Tunda kuka kai ni ba wanda ya sake leƙo ni. Ta faɗa a karye yayin da Hadiza take kallonta da alamar tuhuma. Ganin hawaye na neman ɓallewa a idanun ƙanwata ta ne ya tabbatar mata tana cikin damuwa ko kuma kewar gida. Ki sha kuruminki, dama gobe za mu je gidanki ni da Anti Badi'a. Yanzu dai ki je ki samu mijinki, kar ki bar shi ya ta jira. Ine ta ce, ba mu shiga cikin gidan ba. Yanzu dai za mu zazzagaya, amma mun je ɓarayin su Yaya Tasi'u. Fitar da shigowar Auwalu yana kwaɗa ma Hadiza da ke shirin zama kira. Shigowa ya ran shi a matuƙar ɓace. Ke me ya haɗa ki da Gwadabe da har yake kiran kina ƙin tsayuwa? Ki sani wanki ne Gwadabe, kuma mahaifiyar shi ƙanwar Malam. Hadiza na jin wannan sababi na Auwalu sai ta saki kuka tana faɗin, ni wallahi na fasa auren, ya je can ya auri ƙanwar abokin shi, ai ba so na yake yi ba, malam ne ya cusa ni wajen shi. Duka Auwalu ya kawo mata. Baba Fatsima da ke zaune tana kallon su ta ce, bi ta a hankali Auwalu, zo zauna in ji me ke faruwa haka. Zama Auwalu ya yi a ƙasa yana doka ma Hadiza harara. Ki buɗe baki ki yi min bayani Hadiza, menene ya haɗa ki da yayan naki? Hadiza ta kwashe yadda Gwadabe ya faɗa mata ta sanar ma Baba Fatsima. Tsaki dogo Auwalu ya ja ya ce, ni na ma ɗauka wani muhimmin abu ne yadda na ga Gwadabe duk ya damu. To sai me dan baki kaɗai yake soyayya ba? Dama cewa aka yi danki aka halicci Gwadabe ke ke kaɗai? Baba, kin ji fa abin da take cewa, wannan bakin kishin nata ne yasa ta tsallake yaranta ta dawo gida. Tana da aiki ja matsawar irin wannan ƙazamin kishin bai fita a ranta ba. Shiru Baba Fatsima ta yi tana sauraron ɓaɓatun Auwalu da sautin kukan Hadiza. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, Hadiza, kina nufin ba za ki taɓa zama da kishiya ba ko me kike nufi? Bar ganin ina goyon bayan ki. Ai in dai wai ke ba za ki zauna da kishiya ba ne, to ya fiye miki sauƙi ki ƙara rayuwarki a gidan mahaifinki. Da ni da malam mun san ba ke kaɗai Gwadabe yake nema ba, kuma a haka muka ji ya fi miki ki aure shi, don Gwadabe yaro ne mai hankali. Ke dai ki yi fatan kasancewar uwar gida a gidan shi kawai. Kai Auwalu, tashi tafiyarka, ka kuma ce ma Gwadabe ya kwantar da hankalin shi, Hadiza mu muka bashi ita. Duk duniya in ban da ƙaddara babu wanda ya isa soke batun auren nan. Tashi Auwalu yayi ya dubi Hadiza ya ce, yara ba su ajiye komai ba sai sakarci. Ni zan so ma malam ya soma aura mishi wancan ɗin kafin ita. Gashi ita 'yar birni wayayya da ita, kuma hankalin shi take janyewa sosai. Maza ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi miki ƙafa. Baba Fatsima ta daki ƙafafun Auwalu da ke son tunzura Hadiza. Ja'irin yaro, fice ka ba mu wuri. Ta faɗa cikin sigar wasa. Fita yayi yana sake kambaba yadda budurwar Gwadabe take kulawa da shi a waya, kuma duk don ya tunzura zuciyar Hadiza. Ai kuwa ya ci nasara, dan take zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe ta, sai hawa idanunta yake fitarwa. Harara Baba Fatsima ta doka mata tare da cewa, sha sha sha. Maza dai ya gane kishi ne lagwanki, kiga in baki faɗi ƙasa warwas ba. Ba a ƙarin aure ni malam ya yi min har kishiyoyi uku. Da ban yi haƙuri ba ke kina ganin zan kai haka ne? Ai mace a gidan aure da jarumta ake son ganin ta Hadiza. Dan Gwadabe ba ke kaɗai yake nema ba, ba hujja bace na cewa ke kin fasa auren shi. Ai kina gani a cikin gidan nan dama dariya suke yi ta mana. Ko baki ji abin da suke cewa ba ne ɗazu da zaki je wajen Gwadabe? Ai kin ji sare. Maza dai ki ma kanki shaidar da babu mai iya goge miki ita da zafin kishi. Ni kin ga tafiyata, malam na son ganin mu duka a turakar shi. Allah dai ya sa lafiya, dan malam bai fiye haɗa kan matan shi ya tattauna da su baki ɗaya ba. Ya fi gane ya tattauna da kowace ranar girkinta. Tana gama faɗar haka ta sa kai ta fice ta bar Hadiza da jinyar zuciya, yayin da maganganun Auwalu suka shiga yi mata amsa kowa. Ni ina ta wahalar da kaina na son ganin na burge shi, sai gashi ashe wata a waya kawai take jaye mishi hankali. Ni Hadiza zan iya zaman kishi a karo na biyu kuwa? Wallahi na san mata 'yan uwana da yawa ba za su yi min uzuri ba, wasu ma zagi na za su yi. Amma Ubangijin da ya yi ni ya yi ku, shi ya bambanta zuciyoyinmu. Wata abin da tata zuciya ta ɗauke, wata in aka ce sai zuciyarta ta ɗauke mutuwa za ta yi. Ni Hadiza mace ce mai kishi. Ni fa ko baiwa ce na fi so a ce tawa ce ni kaɗai babu mai irinta. Kishi ni shine raunina, na san kowace mace da irin rauninta. Baba Fatsima, lallai Hausawa sun yi gaskiya da suke cewa magaji mafi. Ita kanta Baba Fatsima tana mamakin yadda Hadiza ta zama makwafinta a kishi. Komansu iri ɗaya ne ta ɓangaren kishi, babu inda ta baro ta sai mafinta da ta yi. Ita kanta da ba don ta kai zuciyarta nesa ba da kuma tunanin goben yaranta ba, da a lokacin da malam zai ƙaro aure da tuni ta bar auren kwata-kwata. Har gobe zuciyarta tana azabtuwa da zaman kishin da malam ya haɗa ta yi da sauran matan shi. Duk da ta san cewa ita da Tasi'u su ne fitilun da ke haska gidan malam, hakan bai hana ta kishi ba. Iya rigima malam yake kiranta a duk sanda ta murɗa kambun kishinta ta juya mishi baya. Ajiyar zuciya ta sauke daidai shigar ta ɓarayin da turakar malam take. A zuciyarta take roƙa ma Hadiza Allah ya bata haƙuri da juriya. Ɗayar zuciyarta tana cike da tausayin Hadiza bisa dakon nauyin kishi da za ta ɗauka na iya tsawon rayuwar duniyarta. Da sallama ta shiga falon na malam, yana zaune a kujera mai cin mutum uku. Amaryar malam tana gefen shi tana kiciniyar cire mishi babbar rigar shi. Baba Fatsima ta haɗiye wani yawu mai kauri tare da yin wuf ta yi ƙasa da idanuwanta. Kunya da nauyin Fatsima suka kama malam. Cikin daburcewa da ta mugun kular da amarya malam ya ce, uwar gida sarautar mata, farar mace alkyabbar mata, zo ki zauna Fatsima.
Ɗan siririn ɓoyayyen tsakin da iya kunnen Baba Fatsima ya sauka amaryar malam ta yi. Kujerar ga baki ɗaya ta sauka ta bar ma malam da Baba Fatsima, ta koma kujera mai cin mutum guda. Ta kumbura ta suntum. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku da na subscribe, ku da na ƙararrawa, ku yi mana like.